Islam and Muslims TV. Idan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV.
Ko masu malamai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza nudiya li salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Ai ko malamai a zamanin da suka ce banda mai sai da ruwan alola, in ya zama dole sai da ruwan za a yi alola, to irin shi babu laifi ya ci gaba da aikinsa, ko baya cikin yan wazarul bai'an nan. A nan duk wanda ibadan mutanen la taqumu illa ala wijajin, ba za ta miƙe da kyau su sami daman yin ibada da kyau ba sai da wani aiki da zai masu, to addini bai yaddan masa ya bar. Amma banda yan agajinmu fa na yanzu, ba na nufin yan agajinmu, dan agaji kawai ka zo ka tsaya a bayan liman ana sallan juma'a ka ƙi sallah, ko masu ɗaukan hoto, wannan kuskure ne, wannan kuskure rashin sanin hurumin sallah ne. Su jami'an tsaro da za a gani kaman a Makka da sauran suna yi, wannan lalura ce ta aikinsu, aikinsu yaktabi zalika, saboda waje ne da ake tsoron faruwan wani abu. Amma kai dan agaji ba abin da zai faru insha Allah, ko kaza ma ba za ta shigo ba. Saboda kan tara sallah da Allah kai ma ka shiga sahu kai sallanka don Allah. Eh, don Allah ka shiga sahu kai sallah. Ka ce kawai ka tsaya keke gaban mutane ana sallah, wai kai kana aiki, aikin me kake yi? Ba aikin da kake yi kai. Amma idan ya zama wanda yake da aikin da gaske ne, wanda yana wani aiki yana kara wani, muna yawan faɗi ko Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yarda, rashin bodyguard yasa aka shahadantar mana da su. Da yake dai Allah ya nufi ta haka kuma za a shahadantar da su nan a cikin sallah a masallaci. Saboda kaga da a ce akwai wani shugaba da ake tsoron wani zai iya zuwa ya cutar da shi, to babu laifi mai gadin sai ya gadin shi, babu laifi. Amma haka nan baka tsoron komai, to ba dalili. Haka kuma misali jami'in tsaro mai bada hannu ga motoci dan kar a sami cikowa a hana mutane bi, to shi ma wannan babu laifi ya aikinsa. Wannan yana cikin nukat masu muhimmanci da ya kamata masu hukumomin masallatai, duk da yanzu alhamdulillah an dan fara wayewa ana ƙoƙari, hukumomin masallatai ko da ware 'yan agajinsu da masu kulan masu da hanya za su yi, traffic control ake ce musu ko menene, za su riƙa yi domin a koya masu yadda sallah ba zai hana masu wucewa su ma su sami hanyar wucewansu ba. To wallahi abin da ya cancanta a yi ne, abin da ya cancanta a yi ne. Bai kamata dan kuna masallaci za ku yi sallah ku ce 'yan mintuna ne kadai ko kaza. Duk wani abu na wayewa mun bari wasu sun fi mu. In za ka je coci kila 10, da ƙyar za ka sami cocin da lokacin sabis ɗinsu sun rufe hanyoyi gaba ɗaya. Sai sun san yadda suka yi controlling, ban sani ba amma waɗanda ni na gani suka yi controlling hanya ta yanda ba za a dai ko yaya masu fita za su sami hanyar da za su wuce da wanda za su dawo. Amma mu muna jin wani wai alamar nuna addini ne in za mu yi sallah kowa ya tsaya. Ba inda addini ya ce haka, sai wanda har matafiyin da sallan ba ta kan shi ba a ce dole sai ya tsaya ba, kila ya riga ya haɗa, ko ba haka ba, hanya ce ta biyo da shi, ba wanda ya ce dole sai ka tsare mashi hanya bai samu ya wuce ba. So waɗannan abubuwan dai da Allah duka ya kamata mu kula da su, ba dalili. Shi yasa ma a shari'ar musulunci a asali ma barura ne yin sallar juma'a a wajen masallaci, a wajen masallaci. In fact malamai ma baka ga mai haɓo ba a bambancin sallan juma'a da sallan farilla. In sallan farilla ne, idan ya fita misali da haɓo ya kai shi waje, ya je ya wanke, ya zama bai sami dawowa masallaci ba, in ya karasa sallan shi a can sallah ta yi. Amma in sallan juma'a ne, in bai sami dawowa cikin jami'i ba, sallansa ta lalace a mazhaban Malikiya. Ko ba haka ba? Saboda mene? Saboda shar'anta yin ta cikin jami'u ɗin nan. So lalura ne fa mai girma ya haifar da har ake sallah har a waje, har kaza, har akai titi da sauransu. Da aka yan uwa dai da Allah duka mu fahimci wannan kuma mu yi ƙoƙarin gyara shi don Allah. A wanda suke da dama masallatansu, mu yi iya ƙoƙarin mu kar mu takura kowa saboda za mu yi ibadar mu. Allah ya taimake mu. Liyabita bi makkata Okay, to saboda haka dai ala kulli halin, wato manzo Allah sallallahu alaihi masa umurni. To kuma kamar yadda aka ce, ba shi ba, duk wanda wata buƙata ta al'umma ta dogara da su da aikin da yake yi, to babu laifi a ka shi ma ya je, shari'a ta ɗauke masa, zai iya zuwa ya ƙaddamar da laluransa. Haka kuma sauran, kamar yadda ne bayani ala tafsilil mafkur. Babu ramil jimar. Wannan babin yana magana akan yaushe ake jifan jimar. Kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya ce khudhu anni manasikakum, kuma mun ga lokacin da ya rami jamratul Aqaba duhan, mun ga lokacin da ya ramiyin sauran jimar, bai yi ba sai bayan zawal, ko bayan zawal kafin azahar, sallallahu alaihi wa sallam. So haka malamai suka ce baya halatta a yi ramyul jimar aljamratai na ranan 11 da 12 ko da 13, ga wanda ya so ya ƙara da wanda ya so ya cika. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa, wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Ga wanda ya so ya cika, to sai bayan zawali ake yi, ba a yi kafin zawali, shine kawai. Amma babu laifi kuma daga nan dan an jinkirta har fadawar rana, duka lokaci ne. Amma dai lokacin da aka fi so, kama a ce muktarinsa, shine wancan lokacin. To kuma malamai sun tafi akan duk bayan nan ma kowane lokaci lokaci ne, amma dai shi ranan jifa yana farawa daga zawal ne. Ban san ko an fahimta ba. Ranan jifa yana farawa daga zawal ne. So haka ran 12 ga wata, ran 11 ga wata, daga zawal ne ranan ta yi. Kafin zawal kaman jiya ne. Allah ya ci mu. قال جابر: رمى النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر ضحى ورمى بعد ذلك بعد الزوال. Watan wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaka. Ko kuma bari dai insha Allah, na san akwai tambayoyi da yawa, ni ma akwai abin da nake so in faɗi. A mu bar ragowar lokacin dan tambayoyin, sai kuma a sati mai zuwa Allah ya raya mu insha Allah, sai mu tashi daga wannan babin. Amin ya rabbi, amin. Wato abin da nake so in faɗa ɗin, na rasa yadda zan faɗe shi ne. Wasu manya-manya sosai yau sun tura min wani saƙo. To amma ba na so in tallata saƙon, ba na so. So haka zan yi magana da harshe na Rams. A gaskiya shugabanninmu suna iya ƙoƙarinsu cikin abubuwa, kuma suna abu gwargwadon ijtihadinsu. Kuma Allah ya saka musu da alkhairi akan kyawawan niyoyinsu, kuma ya yafe musu a cikin gajiyawansu. Shi aikin addini yanda yake, duk inda ka sami dama ka kyautata aiki da wannan daman. Ina fatan mun fahimta. Duk inda ka sami dama ka kyautata aiki da wannan daman. Ba dole bane, ba dole bane in ka ga mutum ya allaka aikinsa ga addini da wata kujera, to kujerar ce take aikin ba shi ba. Amma in shi ne da wannan kujeran ko ba wannan kujeran, zai wa addini aiki. Ina fatan mun fahimta. Zai yi wa addini aiki duk inda ya sami kanshi, duk inda ya sami kanshi, ko cikin kurkuku ne, ko cikin kurkuku ne. Ba